الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a cikin wannan littafi mai albarka, a Kitabul Akhdari, wanda muke karatu a kowane mako a irin wannan lokaci a cikin wannan littafi mai albarka, wanda makonni 2 da suka wuce ba mu samu karatu ba. Darasin da muka ɗaya, ko in ce fasalin da muka ɗaya, shine faslun fara'idul wudu. Muna karatu cikin fasalin da yake magana akan farillan alwala, wa sunanuhu, da sunnoninta, wa fada'iluhu, da mustahabbanta. Idan ba manta ba, mun yi karatu cikin fara'idul wudu. Wannan kuma shine darasinmu na 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Mun yi karatu cikin farillai na alwala, inda muka ce malam ya ambata cewa farillan alwala sab'un, guda bakwai ne. Mun ɗauki kowane ɗaya daga cikinsu tare da yin sharhi da ƙarin bayani akan ma'anarsa. Sannan muka bi muka bayani akan sunnonin alwala, su ma muka kawo su tare da bayani akan su. In ban manta ba dai, za mu tashi gabar da malam yake cewa wa man nasiya fardan min a'da'ihi, ko wa man nasiya fardan min a'da'ihi. Bayan malam ya koro magana akan farillai da sunnoni na alwala, yanzu mai karatu ya fahimci menene wajibai a gaɓoɓin alwalarsa da ya zama farilla ne a wanke su. In ba a wanke ɗaya daga cikin su ba, to alwala tana iya zama ta ɓaci, ko ba haka ba ne? Sannan kuma sai ce to sunnoni fa, waɗanne ne sunnoni? Su ma sai ya kawo mana su. To nan sai malam yake so ya ba mu waɗansu ƙa'idoji ko kuma waɗansu abubuwa wanda ta iya yiwuwa mai alwala yau da gobe ya tsinci kansa cikin irin waɗannan matsaloli ɗin. Ina fata an gane. Sai malam yake cewa wa man nasiya fardan min a'da'ihi, wanda duk ya manta da farilla a cikin gaɓoɓin alwala. An ce a'da shine gabbai, gabbai na alwala. To wanda ya manta da gaba, wato ya manta wata gaba ta alwala, ya manta wani wajibi daga cikin gabbansa, sai malam ya ce fa in tadhakkarahu bil qurb, idan ya kasance abin da ya manta din, tadhakkarahu bil qurb, ya tuna shi a kurkusa, ya tuna shi a kurkusa, fa'alahu wa ma ba'dahu. To abin da zai yi, sai ya zo ya wanke wannan gabar da ya manta, wanda bai jima da wuce ta ba ya tuna, sai ya wanke ta, ma ba'dahu, sai kuma ya ƙara zuwa ya wanke abin da yake gabanta, shine gabar da ya riga ya tafi kafin ya dawo ya wanke wannan wanda ya manta. Sai ce wa in tsala, amma idan abin yayi tsayi, ma'ana tsayi da ake nufi shine ya riga ya wanke wasu gabobin masu yawa a gaba bayan ya manta waccan ta bayan, sai ce to a nan gurin fa'alahu wahdahu, zai dawo ya wanke wannan gabar ta wajibci da ya manta ita kadai. Wa ada ma salla qablahu, sai kuma ya dawo idan ya riga yayi sallah da waccan alwalar ta baya da ya manta farilla alwala, to sai ya dawo ya maimaita wannan sallar. Wa in taraka sunnatan, to wannan hukunci ne ga wanda ya bar farilla. In dai an bar wajibi a gabobin alwala, to ga abin da za in an tuna wajibin a kusa, to a dawo a wanke. Misali shine ne misali cewa mutum ne yana alwala kawai sai ya manta bai wanke hannayensa ba, nan hannu zuwa gwiwar hannu, kaga ai wajibi ne nan. To yana gama yana wucewa sai ya tafi shafar kai, kafin ya kai ƙeyarsa sai ya kalli hannunsa, ya ga hannunsa a bushe bai wanke ba. Kun ga ai tazakkarahu bil qurbi kenan, tazakkarahu bil qurb. Kun ga yanzu ya riga ya tuna a kurkusa. To abin da zai sai ya rabu da shafar kan, sai ya dawo ya wanke hannun. To in ya wanke hannun kuma ba zai ce a to ai na riga na yi shafar kai ɗazu ba, a da haka fa'alahu wa ma ba'dahu. In ya gama wanke hannun sai kuma ya ƙara komawa ya shafa kan da ɗazu ya yi shi. An gane ko? To shine fa'alahu wa ma ba'dahu din kenan. Amma idan bayan ya manta hannu, idan ya manta hannu bai wanke ba, sai da ya riga ya tafi ya shafa kai, ya zo ya shafa kunne, har ma ya wanke kafafuwa, to kun ga abin yayi tsayi. To shine wa in ɗala, idan abin yayi tsawo, to idan ya tuna da wannan gabar ta wajibci, to fa'alahu wahdahu, yanzu kawai zai dawo ne in ya kammala alwala sai da ya wanke iya wannan gabar da ya bari bai wanke ba. To idan bai yi sallah ba shikenan dama.
Amma in ya riga ya yi sallah da waccan alwalar da ya manta da gaɓar farilla bai wanke ba, to sai malai ya ce a adama sallah qabla. To abin da zai yi shine ya dawo ya sake maimaita abin da ya sallata gabanin nan, ya sake wanke shi. Ina fata an gane. Sai ya ce wa man taraka sunnatan, wannan game da farilla kenan. To sai kuma sunnonin alwala da muka yi bayani. To ya mutum zai idan ya tsinci kansa a halin mantuwar sunna? Ma'ana mutum ne ya manta sunna bai wanke ta ba alwala, abin da shi wanke shi sunna ne alwala, ba farilla ba ne. Sai ya ce wa man nasiya fardan wa man taraka sunnatan, wa in taraka sunnatan, idan ya bar wata sunna, ya ce fa'alaha, to zai dawo ne ya wanke ta ita wannan sunnar ita kadai, wala yu'idu salata, amma ba zai koma ya sake sallar ba. Ma'ana duk wanda ya manta sunna alwala, mutum ne ya alwala, ya manta kuskuren baki, kai tsaye yana wanke hannu haka kawai, tun da shi wannan inda shuru'i ne ko yayin farawa ne kawai, to kai tsaye yana kuskuren baki sau uku, maimakon ya shaƙa hanci kawai sai ya tafi wanke fuska, har ya gama alwalar, har ya je ya sallah, bai iya tuna cewa bai shaƙa hanci ba. To shaƙa hanci tunda sunna ne ba farilla ba, to zai dawo ne ya ɗebi ruwa ya shaƙa hancin kawai shi kaɗai, ba tare da ya maimaita sallar da ya ba, saboda abin da ya bari ba wajibi ba ne. Mun fahimta? Wannan nuna mana ƙarfin farilla akan sunna da mustahabbi. Ita farilla an batta to wajibi ne sai an zo an me, sai an zo an gyara ta. In kuma an yi ibada to sai an zo an me, sai an zo an gyara wannan ibadar. Sai ce wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta wata lam'a, wanda ya manta mai wata lam'a, ghasalaha wahdaha, to sai ya wanke ta ita kadai, biniyatin, tare da niyya. Sai ya wanke ta ita kadai me biniyatin, tare da niyya. Wa in tsala, wa in afwan kai, wa in salla qabla zalika. To amma idan ya kasance yayi sallah kafin haka fa ya zai yi? Wannan ba magana farilla fa ake ko magana sunna ba, lam'a ake magana. Kowa ya san lam'a ai. A bar wani gurbi a alwala, an wanke amma bai wanku ba, ga shi ga wani shati ko wani waje da bai samu ruwa ba. An gane ko? To wanda ya manta wannan lam'ar, sai malam ya ce shi kuma idan yayi sallah kafin ya tuna da lam'ar, a ada zai dawo ya sake sallar. Ma'ana sallarsa ba ta ba, sai ya sake. Wa man tadhakkara al-madmada, wanda ya manta kuskuren baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, ba'da an shara'a fil wajhi, bayan ya riga ya tafi wanke fuska, sai malai ce fala yarju ilayhi ma hatta me yutimma wudu'ahu, ba zai dawo zuwa gare su ba har sai ya cika alwalarsa. Ma'ana sai ya kammala alwalarsa sannan zai dawo zuwa wanke su. Ina fata an gane. To wannan shine abin da malam ya mana bayani a taƙaice game da wannan. Sai mu shiga wa fada'ilu. Malam ya ce wa fada'iluhu, mustahabban me, mustahabban alwala. At-tasmiyatu, na farko daga cikin mustahabbi alwala shine at-tasmiya, yin bismillah. Wasiwaku, da aswaki, da yin aswaki. Waza'idu ala al-ghaslati al-ula, da kuma me ƙari a bisa wanki na farko, ma'ana a ƙara a wanke na biyu da na uku. To wannan ƙarin da za a yi shi ma mustahabbi ne. Fil wajhi wal wadai wal yadaini, a cikin wanke fuska da wanke hannaye. Wal bidayatu bi muqaddamir ra'si, da farawa da me, da farkon kai, muqaddamin ra's, a fara da farkon kai a wanke nan, a tafi ƙasa sannan a dawo. Sannan ya ce wa tartibu sunani, da kuma jeranta sunnoni a alwala, wannan mustahabbi ne. Wa qillatul ma, da gajarce ruwa, ya zama ruwan da ake amfani da shi ana gajarce shi. Alal udwi, a bisa gabbai. Wa taqdimul yumna alal yusra, da gabatar da dama a bisa hagu. Sai ce wa yajibu takhlilu asabi'il yadaini, ya wajaba tsatsefe 'yan yatsun hannaye. An gane ko? Wa yajibu, kun ga nan ya shigo da wajibi cikin mustahabi, an gane? Shi yasa sai ya ce da kai, bai ce da kai wa takhlilul asabi ba, dan kanka ɗauka mustahabi ne, sai ya ka maka wa yajibu, ka gane wannan shi wajibi ne ba mustahabi ba ne. Wajibi ne a tsatsefe 'yan yatsun hannaye. Wa yustahabbu asabi'ir rijlaini, amma su 'yan yatsun kafafuwa wannan mustahabbi ne a tsatsefe su, ba farilla ba ne ba. Wa yajibu takhlilul lihyatil khafifa, ya wajaba a yi me, a tsatsefe wato ainihin gemanya al-khafifa wadda take mara yawa, gemanya wadda take wa ba mai kauri ba kai, wadda ba ta da kauri. Fil wudu'i, a cikin alwala, dunal kathifa, ba wadda take mai ainihin mai wato ainihin ba wadda take mai kauri ba, shine al-kathifatu. Sai ya ce mai Wa yajibu takhliluha fil ghusli walau kanat kathifatun. Sai malam ya ce amma fa ya wajaba, ma'ana wajibi ne a yi me, a tsatsefe gemun a wanka ko da mai kauri ne, ma'ana ko da gemanya mai kauri ce, in dai a wanka ne, wankan ibada, to ya wajaba a tsatsefe shi. A alwala ne ba sai a tsatsefe mai kauri ba, sai dai a me, sai dai wadda take alkhafifa, wadda take ba ta da kauri. To bari mu bayanin wannan fasali mu ji me malam yake so ya mana a bayani a kansa. Abinda malam yake nufi a nan shine fada'il. Mun yi bayani tun a muqaddima, mun kawo me ake nufi da farilla, me ake nufi da sunna, me ake nufi da mustahabbi. Kenan yanzu da an ce mustahabbi mun san menene, shine abin da yustahabbu fi'luhu. Ko a can malai ba mu ka'ida, yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tariku, ko wala yu'aqabu tariku. Mustahabbi shine abin da ana bawa wanda ya aikata shi lada, wanda kuma bai aikata ba shi da zunubi. Wannan shine mustahabbi. Wanda yayi yana da lada, wanda ya bashi yana da zunubi, shine mustahabbi. Sai malam ya ce shi wannan mustahabbi din menene da menene a cikin ayyukan alwala suke zama mustahabbi? Ma'ana in mutum ya yi su to an so hakan kuma zai samu lada, amma in bai yi ba to bai da zunubi. To sai ce na farko daga cikin mustahabbatul wudu, na farko daga cikin mustahabbai na alwala, sai ce at-tasmiyatu, yin bismillah. An gane ko? Malamai suka ce an samu hujjar yin bismillah game da a alwala shine lima warada fil hadith, saboda abin da aka samu a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud duka sun fitar da shi da sanadi ingantacce, cewa annahu alaihi salatu wassalam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, la salata liman la wudu'a lah, la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda ba shi da alwala. Ko kuma la salata liman la wudu'a, ko kuma la wudu'a liman la wudu'a, la salata liman la wudu'a lahu, wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi, liman la yadhkur ismallahi alayhi. Babu sallah ga wanda bai da alwala, sannan babu alwala ga wanda bai ambaci Allah cikin alwalar tasa ba. An gane? Don da bai kira sunan Allah bai alwala, to ba shi da alwala, ba shi da alwala. Haka na ambatan sunan Allah alwala, wannan wani abu ne mai muhimmanci. To me ake cewa in za alwala? Bismillahir rahmanir rahim haka ake cewa? Malamai suka ce a in za alwala cewa ake bismillah. Yawa, kamar yadda ake bismillah cin abinci. Kaga dai bismillah cikakkiya shine me? Bismillahir rahmanir rahim, ko? To amma da zaka zo a gurin alwala ko gurin cin abinci ka ce bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, malamai suka ce kayi bid'a, kayi ƙari akan abin da annabi ya aikata. Annabi a gurin cin abincin yabo kawai cewa yake bismillah sai fara ci, baya cewa Bismillahir rahmanir rahim. Sannan gurin alwala shi ma sai ka ce bismillah kawai ka fara alwalarka. Ma'ana ba a cika bismillah an bace ta gabaki ɗayanta. Wannan shine abin da aka samu annabi yayi. An fahimta ko? Sannan malamai suka ce asiwaku, ana ce wasiwaku ko, da kuma yin aswaki. Bayan bismillah daga cikin mustahabban alwala sai aswaki. A nan gurin kamar malam yayi taqdimi da ta'khiri, a ka'ida cewa za a yi aswaku sannan albasmalatu, saboda asali kafin a zo ma alwala ake so a yi aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ya fara alwala yake aswaki. To kuma ana kan mutum ya ɗauka an ce at-tasmiyatu, kai ɗauka sai ya ce bismillah sai kuma tsaya ya goggoga aswaki sannan ya fara alwala. A'a, shi bismillah daga ita alwala ake farawa, aswakin shi ake fara yi. Sai malam ya ce wasiwaku da kuma aswaki. Shi ma wannan malam ya ce lima warada fil hadithi annahu alayhi salatu wassalam law qala, saboda hadisin da aka samu wanda Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin Majma'ul Awsat nashi, yake cewa laula an ashukka ala ummati, annabi yake cewa ba dan kar na tsananta wa al'ummata ba, la'amartuhum bisiwak, da na umarce su da su aswaki ma'a kulli salatin, a wata ruwaya kuma inda kulli salatin, yayin kowace sallah. Annabi ne ya ga ya sahabbai wannan, ya ce ba dan kan na tsananta wa al'ummata su ji abin ya musu tsanani ba, to da fa kowace sallah fa sai sun yi aswaki kafin su yi ta. Kenan da annabi ya ba mu wannan umarnin, Da yau duk wata sallah da zaka yi sai ka mata asuwaki, duk wata alwala. Haka ku aiki ya samu. Yadda yau mutane ba su damu da asuwaki ba, yau kowa ya fi ganewa da safe ya tashi ya brush da makilin, ya wanka ya fita. Wani in ka gan shi da asuwaki Ramadana ya zo, sai ya ta fama ta gogawa, saboda wasu wai mutane sun ɗauka asuwaki alamar tsoron Allah ce. Haka mutane suka ɗauka. Da an ga mutum da asuwaki sai a ce ya ustaz, kuma ba haka ba ne ba, tsafta ce kawai. Yawwa, asuwaki bai da alaka da wani, jahili ma zai iya asuwaki, mai ilimi ma zai iya asuwaki, kowa zai iya riƙe asuwaki. Amma yanzu abin da mutane suka ɗauka kawai da an ganka da asuwaki kana goga, to alama ce ta ustazanci. Ba haka ba ne ba. Amma dai alama ce ta mutum yana koyi da annabi a gan shi yana yawaita asuwaki, saboda aikin manzon Allah ne. Annabi bai taɓa barin asuwaki a rayuwarsa ba. Kai, ya tabbata a hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yana nan cikin Umdatul Ahkam a babu siwak, a cikin babu siwaku a cikin Umdatul Ahkam ya kawo hadisin dan ka gane muhimmancin asuwaki a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin annabi na ƙarshe kafin ya koma ga Allah asuwaki ne, shine abu na ƙarshe da annabi ya aikata. Hadisin na Aisha radiyallahu anha take ba da labari cewa dan uwanta ya shigo, Abdurrahman ibn Abi Bakar, Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar kaninta, ya shigo wajen manzon Allah ran da annabi zai mutu, zai koma ga Allah. Ta ce wa ma Abdurrahman siwakun yastannu bihi. Na Aisha take ba da labari ta ce sai ga Abdurrahman ya shigo ɗaki na wajen annabi, tare da Abdurrahman akwai aswaki da yake goga shi a bakinsa. Ta ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga kansa yana ta kallon aswakin nan na bakin Abdurrahman. Ta ce fa'araftu annahu yuhibbu siwak. Tunda annabi lokacin rashin lafiya ta yi tsanani baya iya magana. Ta ce sai na fahimci manzon Allah yana son aswakin nan ne. Ku ga fa annabi fa ya kusa koma ga Allah, yana kan ajali, amma ya ga aswaki ya ƙura mai ido. Da haka sai ta ce da shi, faƙul, sai na ce akhudhuhu laka, sai na tambaye shi na ce in karɓo maka aswakin ne? Annabi ba zai iya magana ba. Fa ashara bi ra'si an na'am, sai ya ɗaga mata kai cewa eh. Ta ce sai na karɓi aswakin, fa qaddamtuhu fa tayyabtuhu, na goge shi, na gyara shi, na tsatsefe shi, na gyara shi. Ta ce sai na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce fa ma ra'aytu rasul sallam, ta ce tunda nake a rayuwata, injina na Aisha, ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yastannu, yana aswaki istinanan ahsana minhu. Ban taba ganin annabi yana aswaki da kyau, mafi kyawun aswaki kamar wanda ya a wannan ranar ba. To a wannan lokacin ne fa yana cikin aswakin Allah ya karɓi ransa, yana cikin wannan. Farafa ya ɗau ala fi rafiqil a'la thumma qada, shikenan sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Kaga ai ya kamata musulmai su san wannan hadisin dan su gane aikin manzon Allah na ƙarshe kafin ya bar duniya fa bai kamata a yi wasa da shi ba. To wannan yana nuna mana muhimmancin aswaki, kuma ana so mutum ya dinga yin sa yana mai jin cewa koyi yake da annabi. Kar mutum ya dinga yin sa wai dan a ce mai ustazu ko dan wani abu makamancin haka, ko ya zama yayi da Ramadana ya zo kowa sai ya riƙe aswaki ya ta gogawa. A kawai ya zamto kana aswakinka, ko da za ka yi brush da makilin ka aje aswakinka da safe kai da daddare kai, gane ko? Shi yasa malam sai ya ce wasiwaku da aswaki saboda muhimmancin sa. An gane wannan? Sannan hikima ta biyu da annabi yake yin aswaki kafin kowace sallah, mun sani ba a halittar Allah kaf ba mai tsaftar manzon Allah. Komai nasa shi kanshi yake, fitsarin manzon Allah kanshi yake, yawun bakin annabi kanshi yake, duk abin da ka sani ka jingina wa manzon Allah sallallahu abin nan kanshi yake. Shine ake annabi ne ake ɗiban guminsa, gumi idan yayi sai a ɗibi gumin a sa a madarar turare, sai turaren ya ƙara kanshi. Haka ake. To amma annabi yana so ne saboda tunda Allah ya ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Allah ya aje mana manzon Allah ne haka kawai saboda mu kalli annabi mai koyi da shi a cikin ɗabi'unsa, a rayuwarsa, duk motsin annabi ya zama abin koyi ne. To da haka shi sa annabi yake yin abubuwa ba wai dan shi in bai yi ba wai zai shiga zai kazanta, an gane, ko yanayinsa zai canza, a'a ba dan wannan ba ne, saboda mu mi koyi da wannan ne. Wannan ne ya jawo a hikimar da annabi yake aswaki saboda ya nuna sahabbai muhimmancin aswaki, musamman kafin ka je sallah, saboda sallah tana haɗa jama'a waje ɗaya. Kar ka je garin neman lada ka je ka ɗauki haƙƙin wani. Za ka iya kana sallah hamma ta zo maka, ka buɗe bakinka, in ka kwana 7 ba kai brush ko aswaki ba, ya za a ji?
Na kusa da kai ba zai ji daɗi ba. To irin wannan abin da zaka zo ka sa ɗan uwanka ya ji damuwa, ka zo ka sa ɗan uwanka kawai ya dinga jin yanayi yana canja mai, ya ji ma me yasa ma ya haɗa sahu da kai. Ina fata an gane, me yasa ma ya haɗa sahu da kai. To wannan malamai suka ce irin wannan abubuwan shi yasa ake so mutum ya dinga tsaftace bakinsa kafin ya je ya shiga cikin mutane. Wannan ya ja annabi baya cin albasa da tafarnuwa. Ba wai baya ci gaba ki ɗaya, baya cin su in ya shiga mutane. Duk sanda annabi ya ci tafarnuwa ko albasa baya shiga cikin mutane. Kuma duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa annabi baya barin sa ya zauna a cikin mutane, saboda wani baya son warin su. Wanda yake an ce wai ba wari ba ne, na rasa mai kanshi suke ko wari. Da aka ce wani ya ce warin tafarnuwa ko, to kuma ka'ida abin da ake ci bai kamata a jingina mai wari ba. To ba wani baya son kanshin su, an gane ko? Saboda haka shi yasa annabi yake aswaki kuma ya umarni ai. Sai ya ce wazaidu alal ghaslatil ula fil wajhi wal yadayn, ƙari a bisa wankin farko a fuska da hannaye, wannan mustahabbi ne. Ma'ana duk sanda mutum ya zo alwala, idan ya ɗebo ruwa ya wanke fuska, ya ciccuɗa ya ciccuɗa, in dai babu lam'a ko ina ya wannan, to wanki ɗayan nan yayi. Amma in yayi na biyu da na uku to yayi mustahabbi, haka ake so. Kun ga ya ƙara tabbatarwa da kansa duk ma da lam'a to ya shafe ta. Ina fata an gane. Wal bidayati bi muqaddamir ra'si, da farawa da me al muqaddamir ra's nan suka ce mustahabbi ne wannan, a fara daga farkon kai a tabbatin da mun faɗa a sunnoni shine cewa dawowa daga shafar kai sunna ne ko? Mun yi karatun a sunnonin alwala. To shi kuma mustahabbi ne farawa da muqaddamin ra'si din, farawa da farkon kan sunna ne. Wa tartibu sunan, malai ce da jeranta mai sunnoni. Wa qillatul ma'i, da kuma karanta ruwa. Ana so mutum alwalarsa ya dinga mu'amalantar ruwa mu'amala ya kaɗan kaɗan, kada ya zan mutum mai almubazzarancin ruwa. Alal udwi, a bisa gabbai, duk gabar da zaka wanke ka ɗebi ruwan da zai isa ka wanke wannan gabar. Da wannan malamai suke ganin kamar bai dace irin alwalan nan a tara ruwa a famfo, a buɗe famfo a dinga tara hannu ba. Ka san wani in ya zo alwala, in ya zo wanke hannu, madadin ya ɗebo ya wanke haka, kawai sai ya tara hannun a jikin famfon, kawai ya dinga cuccuɗa shi haka. An gane ko? Sai ya ce me wa taqdimul yumna ala al-yusra, mustahabbi ne alwala a gabatar da hannun dama a bisa hagu. Abinda ake nufi a fara wanke dama sannan a wanke hannu, wannan mustahabbi ne. Wa yajibu takhlilu asabi'il menene asabi'il yadaini, malai ce ya wajaba a tsatsefe yatsun hannuwa. Wannan ba mustahabi ba ne, wajibi ne. Duk wanda ya alwala ya zo wanke hannu haka, to in ya sheƙa ruwa ya ciccuɗa, to wannan yatsun haka a zira hannu a haka a tsatsefe su, wannan farilla ne. Shi ma wannan an zo a tsatsefe, to in dai yatsun hannu ne to wannan farilla ne. Amma su yatsun kafa sai ce mustahabbi ne. Wa yustahabbu asabi'ir rijlai, shi yatsun kafa wannan mustahabbi ne, in mutum bai yi ba ba shi da laifi, amma in yayi yana da lada, haka ake so. Wa yajibu takhlilul lihiyatil khafifa fil wudu'i, malai ce ya wajaba a ainihin wato tsatsefe kafafuwan wato gemanya al khafifa wadda take mai ainihin wadda ba mai kauri ba. Ka san gemu kala kala, wani gemun sa ya cika yana da kauri, wani kuma za ga gemun sa al-khafif ne, dan kaɗan ne bai da yawa. To in dai gemu dan kaɗan ne kamar dai irin nawa, to in ka zo alwala ka zatsefe shi. Wannan alwala kenan. Amma idan alkafifa ne, idan gemun mai kauri ne, to kawai a wanke fuska a ainihin wato a mai haka a wannan ɗin shi, ba sai an wanke ba. Wa yajibu takhlilu fil ghusli, amma wajibi ne a mai tsatsefe shi a wanka, walau kanat kathifatin, koda ta kasance kathifa ce, koda ta kasance wata wato ainihin mai kauri ce, to in dai a wanka za a yi, to wannan sai an tsatsefe ta an tabbatar ruwa ya shiga cikin ko ina. Wannan shine abin da malam ya dan yi mana bayani a taƙaice. To hadisai sun zo game da wannan gabobin da muka yi bayani. Da malam ya ce ya wajaba a tsatsefe 'yan yatsun hannaye, ya ce wannan kam hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallama ya ce idza tawadda'at fa khallil asabi'a yadayka wa rijlayka. Annabi yake cewa Abdullahi dan Abbas, idan dai zaka yi alwala, ya kai Abdullahi dan Abbas, ya kai dan Abbas, to ka tsatsefe 'yan yatsun hannunka da na kafarka. Annabi ne ya gaya wa Abdullahi dan Abbas wannan magana. Kaga kenan tunda annabi ba shi umarni kenan ana so a yi hakan kenan.
Sannan hadisi ya zo, hadisin al-Muswar al-Masurid ibn Shaddad, ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, fa khallala asabi'a rijlaihi bi khinsarihi. Annabi sai ya ga manzo Allah yana tsatsefe 'yan yatsun kafarsa da khinsari. In an ce khinsar shine wannan ɗan yatsan, wannan 'yan yatsun nan duk suna da suna. Wannan shine khinsar, wannan binsar, wannan sababa, wannan ibham. Khinsar, binsar, wusta, sababa, ibham, haka suke. Wannan ƙaramin shine khinsar, wannan suna ce binsar, wannan wusta, wannan sababa, wannan ibham. To sai ga annabi yana amfani da wannan ɗan yatsan yana tsatsefe 'yan yatsun ƙafafuwansa. Wannan kenan. Ma'ana ya ga annabi yana haka, yana haka, an gane ko, yana zizzira shi, yana fitar da shi. Sai ya ce khinsar shine wannan ɗan yatsan ya gani yana yi. Ina fata an gane. Sannan ya ce a cewa wajibi ne akan mai alwala ya tsatsefe gemanyarsa idan ta kasance alkafifa ce dun alkhafifa. Wannan mun karanta shi insha Allah. To wannan shine gabar da malam ya karanta mana yanzu kenan. Mun kammala abin da ya shafi farillai da sunnoni da mustahabbai na alwala insha Allah. To dan kada mu tsawaita karatun da yawa, mu shiga wani fasalin, sai mu bari sai wani satin insha Allah mun zo sai mu shiga faslun nawaqidul wudu'i, ko abubuwan da suke warware alwala. Sai mu zo mu shiga mu ji bayanin da malam ya akai insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am.